مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin littafin Allah mai girma Alƙur'ani a cikin karatunmu na tafsirin watan Ramadan na wannan shekara ta 1446 bayan hijirar mafificin halitta sallallahu alaihi wasallam, wadda ta yi daidai da shekara ta 2025 a haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Za mu tashi daga inda muka tsaya, kuma yau shine karatunmu insha Allah na 16, da fatan Allah shi mana muwafaqa ila ma yuhibbu wa yarda bi karamihi wa mannihi. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Kai ya haka wa zo da shi abai baya da shi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا.
Allahu akbar. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa in ma tu'ridanna anhum ibtigha rahmatin min rabbika tarjuha faqul lahum qawlan maysura. Wato Allah subhanahu wataala ya ce fa'ati dal qurba haqqahu, ka ba ƴan uwa na kusa ɗan uwa na kusa ka bashi haƙƙin shi, miskini ka bashi haƙƙin shi, matafiyi ka bashi haƙƙin shi, ma'ana duk wanda ya kamata ka bashi haƙƙin shi cikin abin da Allah ya baka ka bashi haƙƙin shi. Amma Allah ya ce kada kai almubazzaranci. To kuma sai Allah subhanahu wataala ya ce wa in ma turidanna anhum, idan kuma ta ɗauro za ka kau da kai daga gare su ‘yan uwa ɗin da sauran wanda ya kamata ka ba, kau da kan nan saboda ba ka da abin da za ka ba su, dole ka ɗaga ƙafa. Ibtiga a rahmatin min rabbika tarjuha, saboda neman wata rahama daga Ubangijinka da kake ƙauna, kana ƙauna in Allah ya kawo wani abin yi sannan kai musu. Ma'ana in ya zama ga ‘yan uwan amma ba ka da wani abin da za ka ba su na haƙƙin nasu na zumunci, to ba ƙauracewa za ka bi ba, ɗaura fuska za ka yi ba in ba abin da za ka ba da. Fa ƙullahum ƙaulan mai sura, ka faɗi musu magana mai daɗi mai sauƙi wadda za su ji kamar ma ka ba su. Idan ya kamata ka ba ɗan uwanka wani abu, to kuma sai ya zama ba ka da halin badawa, to kada a yanke alaƙa, in ka riƙa alaƙa da shi, to wani abubuwan dai ka san halin yadda yake yawa, a yi haƙuri, amma ina nan ina abin gare da duk wata dama ta samu zan ma kaza, zan ma kaza, insha Allah zan yi bakin ƙoƙari na. Wannan shine. Ko mutum yana neman wani gudunmawa, kai kuma ba ka da halin yi mai, to kada ka ɓata rai, ka kau da kai, ka nuna damuwa. A'a, ka gaya mai magana mai daɗi wadda hankalin shi zai kwanta, ya san cewa kai nashi ne kuma ba ka ƙi bashi ba ne, kuma kana fatan duk sanda ka samu dama za ka yi mashi. Shine ma'anar wannan aya. Wa in ma turidanna anhum ibtigha rahmatin min rabbika tarjuha fa qul lahum qawlan maysura. Idan zaka kauda kai ga ƴan uwa ba da miskinai ko ibn sabili ba ka da abun bashi, sai in ka samu dama ne zaka yi, to kada ka ɓata rai, kar kai bakan magana, faɗi magana mai daɗi. Kamar yadda ko gurin sadaka in miskini ya zo ya ma bara, ai abin da Allah ce qaulun ma'ruf wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Idan mutum ya zo ya nemi taimako gurin ka ko ya maka bara ba ka da abin bashi, to kai mai magana mai daɗi. Wata magana mai daɗi ma sai mutum ya ji kamar an bashi. Kai mai magana mai daɗi da kuma neman gafara, amma ne ai haƙuri, Allah ya ba mu dacewa insha Allah, dai wani lokaci ma haɗu, Allah ya wadata mu, ba komai. Sai ya ji daɗi, shi ma ya san ba ka hana shi ba, baka wulaƙanta shi ba. To kai mai maganan ma mai daɗi, Allah subhanahu wataala ya ce khairun min sadaqatin yatba'uha aza. Yahi mutum ya zo neman gudunmawa gurinka ko ya zo bara wajenka ka ɗauka ka bashi, ko bayan ya tafi kai ta mai baƙaƙen maganganu. Mutum kawai ya zo ya dame ka da ƙarfin shi da komai, ba zai je ya nema ba, haka ran nan ma ya zo kaza kaza, kai ta surutai. To da kai bashi kuma kai wannan ka bi shi baya da maganganun banza na ci mai mutunci bayan ya tafi, to gara ma baka bashin ba kai mai maganganu masu daɗi, in yi tahi ba kai mai wata bakan magana ba. Haka Allah subhanahu wataala ce qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. To haka ‘yan uwa da sauran miskinai da mabukata waɗanda Allah ya ce ka ba su haƙƙinsu, to idan ba ka da abin ba su za ka ɗan kau da kai, to kada ka ɓata rai, kar ka yi baƙan magana, ka yi magana mai daɗi, ka nuna in Allah ya kawo za ka ba da, sai ya zama kamar ka ba da ɗin. Ta mu je malam.
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا.
Allahu akbar. Kuma Allah subhanahu wataala ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, kada ka sanya hannunka abun ɗaurewa a wuyanka. Kinaya ce ta rowa. Eh, ma'ana kada ka zama marowaci. Kamar yadda ake cewa ai wane in mutum marowaci ne yanzu me ake cewa? Ya ce wani ai ɗan damba ne. Wai ma'ana hannun shi a dunkule yake, bai buɗewa ya ba da, ko ba haka ake cewa ba? In ka ji an ce wani ai ɗan damba ne, wato marowaci ne, hannun shi bai buɗewa. Eh, to kada ka sanya hannunka abun ɗaurewa a wuyanka, ma'ana kar ka zama marowaci, ka riƙa badawa gwargwadon abun da Allah ya baka. Kuma wala tabasudaha kullal basdi, kuma kada kai ta sakin hannun naka ko ina kai ta shimfiɗawa, ko ta kai ina kai ta shimfiɗawa ba lissafi. A'a, ma'ana yadda aka ce kakka zama marowaci, to kada kuma kyautar ta wuce misali, ta hi ƙarhin abin da kake da shi, ya zama da kai ma wata ran za ka rasa. Kada kai haka. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu sadaqati ma kana an zahar gina, biyayyen sadaka wadda ta zamo bayan wadata, ma'ana kai kana da abin da za ka yi, to wanda ya oba sai kai ta badawa. Amma kada ya zama abinka shikenan kuma ka kwashe ka ba da, to in ba imaninka ya cika ƙarfi ba, ladan ma sai ka ɓata shi. Dan in ka riga ka ba da kuma daga baya zaka zo kana nadama, oh kaga abu kaza na ina nan da abu na ɗauka na ba da sadaka, to gashi yanzu kuma na zo ni ma ina ta, to kaga kayi aikin alheri kuma ka dawo kana nadama, wanda bai kamata kai nadama ba. In kayi aikin alheri kamata ya kai ta murna, kana kwaɗayin rahaman Allah da sakamakon shi. To saboda haka fiyayyen sadaka ko kyauta wanda take kana da wadatar abin da za ka yi hidimarka kuma ka ba da abin da ya yi oba. To shi yasa Allah subhanahu wataala ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuka, kakka zama marowaci. Wala tabsudaha kullal bazli, kuma kada kai riƙa kyauta har ta wuce misali, yadda kai ma za ka dawo naka ya ƙare. In dai kana kyauta ta misali, kana alkhairi daidai gwargwado, ba taɓa jin dukiyar mutum ta ƙare saboda yana sadaka ba, ba taɓa jin dukiyar mutum ta ƙare saboda shi mai kyauta ne ba, ba taɓa jin dukiyar mutum ta ƙare saboda yana ayyukan alkhairi ba. A'a, bai ƙarar da dukiya nan, sai dai ya ƙara mata yawa, ya ƙara mata albarka. Amma da duk da haka a riƙa sara ana duban bakin gatari, kar ka zama marowaci, kar ka zama mai zurfafawa da yawa har ya zama kai ma ka shigar da kanka wata matsala din. Allah ya muna muwafaka. Wala tabsula kullal bazl fa taqauda maluman mahsura. In ka riƙa shimfida hannunka a ko ina, da inda ya kamata da inda bai kamata ba, da abin da kake da shi da wanda bai kamata ka ba da shi ba, kai ma kana da buƙata. To in kai ta yin haka, fa taqauda ka zamo ko fa taqauda maluman ko maluman, sai ka zama abin zargi. Za ka zo kana zargin kanka, kana cewa kaga ina da abuna wallahi ni ta ba da ga yana yanzu ni ma na rasa. Kaga ka za ka zama maluman abin zargi, kai kanka za ka zargi kanka, wani ma zai zarge ka, to kai da kake da kazan ka kaza ka kuma haka ake kyauta, duk ka kwashe ka ba da kai kuma ka rasa. Sai ka zama maluma abin zargi, mahasuran abin yanke mawa, abin da kake da shi din kake badawa sai ya zama ya yanke in baka riƙa badawa da lissahi ba. Wanda ke badawa ba lissafi Sai wanda ya san Allah na turo mai ba lissahi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ba ka samun mutum mai kyauta mai badawa kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ne zaka zo ka da buƙatar ka, gashi gashi ya Rasulullahi kaza kaza, ba abun, sai ya ce je karanta kai, in ya zo za a biya, ka zo ka ansa ka je ka biya. Eh, in ma babun kenan, babu a kusa, an san ba wai babu ba ne, a bai babu shi a kusa ne, je ka ansa gun wanda zai iya baka ka kai hidimarka, in sun zo za a baka ka je ka biya. Ba yadda manzo Allah bai yi, duk abin da ya zo hannun shi badawa yake, badawa yake, badawa yake, badawa yake. Kyauta annabi ba ta sha bamban da ta kowa sallallahu alaihi wa sallama. Eh, shi baya tsoron ya ba da ta ƙare. Eh, yu'ti adha man la yakhsha al-faqra. Annabi yana yin kyauta irin kyautar wanda baya jin tsoron wai abin ya ƙare ya talauce. A'a, ba zai talauce ba insha Allah. Daga Allah ne, turowa ake kawai yana ba da. Ka taba ganin mutum a ce bai tara dukiya ba, amma yana kyautar raƙumi 100, raƙumi 100, awaki 100 kaza, tumaki 100 kaza, nan da nan an ba wancan, an ba wancan, an ba wancan. Wa zai iya irin wannan kyautar? Ba kuma wai ya tara ne ga su ba, da sun zo ne he a ba da, sun zo he a ba da. Sallallahu alaihi wa sallam. To Allah ka ba mu ikon kwaikwayon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka rowa ba ta da kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al-bakhilu, marowaci, ba'idun min Allah, ba'idun minan nasi, ba'idun min aljannati, qaribun minan nar. Marowaci nesa yake da Allah, nesa yake da mutane, nesa yake da aljanna, amma fa kusa yake da wuta. Aka san haka kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai kyauta shi kuma as-sakhiyu, mai kyauta shi kuma qaribun min Allah, kusa yake da Allah, qaribun minan nasi, kusa yake da mutane, qaribun min aljannati, kusa yake da aljanna, ba'idun minan nar, nesa yake da wuta. Saboda haka mu yi riƙa ƙoƙari mu zama masu kyauta gwargwadon iko, gwargwadon abin da Allah ya hore mana. Kakka yadda ka zama cikin layin marowata. Rowa Allah ya kira ta alfasha a Alƙur'ani. Ka gani? Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shaytan in za ku yi abin alheri sai ya riƙe muku alƙawarin talauci, yana muku barazana da talauci. Ka ba da naka ya kare, to kai in ka ba da to kai kuma ya za ka yi? Wa ya'murukum bil fahsha, yana horon ku da ku yi rowa, ku hana. To in ka zama kana rowa to ka biye ma shaytan. In ko kana kyauta gwargwadon ikon ka to ka bi halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, mu je malam.
إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Allahu akbar. Inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Lalle Ubangijinka subhanahu wata'ala shine yake shimfida arziki ga wanda ya so, ya shimfida mai abin da bai san iyakar shi ba. Wa yaqdir, kuma shi ke takurewa ya kuntata ga wanda ya so, ya hana shi yalwata, ya zama abin da zai ci ma da ƙyar yake samu, abin da zai yan hidimomin shi na yau da gobe da ƙyar yake samu. Allah ne ke mai haka. Wanda kuma ya samu da yawa bai san iyaka abin da yake da shi ba, duk Allah ne ke shimfiɗa mai. Duk hikimomi ne na Allah. Saboda haka inna Allah ko wa yaqdir innahu kana bi ibadihi khabiran basira. Shi Ubangiji Allah subhanahu wataala ya zama khabiran, mai cikakken sani ne, basiran, mai gani ne, bi ibadi, game da al'amuran bayan shi. Wanda kaga ya shimfiɗa mawa da yawa ɗin nan, to akwai hikimar da ta sa aka shimfiɗa mai. Ko baka san dalili ba, shi Allah ya sani hakan shimfiɗa mai ɗin shi ya dace. Wanda kuma kaga an ƙuntata mai yana samu da ƙyar, to shi kuma hakan ce ta dace da shi. Allah ya san hikimar da ta sa yayi haka, yin hakan shi ya dace da shi. Allah yana yi ma kowa abin da ya dace da kowa ne. Yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, yana shimfida arziki ga wanda ya so ya zama bai da iyaka, bai san iyaka abin shi ba, kuma yana takurewa ga wanda ya so ya bashi iyaka abin da yake son ya bashi.
Wanda zai bashi ma kila he da kyar ya sha wahala sannan ya samu. Duk aikin Allah ne, kuma duk hikimomi ne. Wanda ya shimfiɗa mawa da yawa ɗin ba ya fi son shi ba ne, wanda ya takura mawa ɗin kuma ba bai son shi ba ne. Wanda aka takura ma wannan ba wani laihi yayi ya jawo aka hana shi ba. Wanda aka shimfiɗa mawa ɗin da yawa ba wani abu yayi ya burge Allah ya hina wancan aka shimfiɗa mai da yawa ba. A hikimomi ne na Allah, haka ya so, haka ya shimfiɗa, ya san hikimar da ta sa yayi haka. Da zai buɗe ma sai ga cewa a lalle hakan shine daidai. Ya Allah baya yin abin da ba daidai ba. Subhanahu wataala. Inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Innahu kana bi ibadihi khabiran basira. Allah shine mafi masani da al'amuran bayin shi, ya san abin da ya dace da kowa. Ya san abin da ya dace da kowa sai ya mai abin da ya dace da shi. Akwai wanda in an bashi, an shimfiɗa mai duniya da yawa sai ya kangare ma Allah. To idan Allah bai son ya kangare sai ya hana shi. In kuma Allah na son ya kangare, na nufin ya kangare sai ya bashi. Wani kuma in bai da shi ne zai tsaya ya bi Allah. In bai da shi ne kai zai kangare ma Allah, amma in yana da shi zai bi Allah. To idan Allah yana son ya bi Allah sai a takura mai, a hana shi. In ko ana so a hallaka shi sai a bashin. Kowa dai abin da ya dace da shi. Wanda hallaka shi za ta bashi da yawa zai hallaka shi, don ana so a hallaka shi sai a bashi da yawa. In ana so ya shirya sai a bashi kaɗan. Wanda kuma kaɗan ce za, in babu ne zai hallaka, in an bashi zai yi daidai. To in ana so ya bi daidai ɗin sai a bashi da yawa. In ana so a hallaka shi sai a bashi kaɗan ɗin. To duk dai Allah subhanahu wataala shikenan auna abubuwan shi gwargwadon yadda ya nufa ya shirya, yadda hikimar shi ta zartas. In kaga mai da yawa Allah ne ya bashi, in kaga mai ci da ƙyar Allah ne ya yi shi haka, ba kuma baka isa ka canza shi ba. Allah ya mana ƙara mana imani. Na'am.
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق.
Na'am.
نحن نرزقهم وإياكم.
Na'am.
إن قتلهم كان خدعا كبيرا.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Ya ku masu imani, yanzu ba jahiliyar da bace. Mutanen jahiliya na da da ba addini tare da su suna kashe ‘'ya'yayensu mata musamman har maza, don mai khashyata imla, don tsoron talauci. Kada ka tara ‘ya'ya talauci ya zo ya baibaye ka. To suna kashe ‘ya'yayensu saboda gudun talauci. To ku masu imani ba aikin ku ba ne wannan. Wala taqtulu auladakum, kada ku riƙa kashe ‘ya'yayenku khashiyata imlaqin, dan tsoron talauci. Ai ko kai kadai ne ba kai ke ci da kanka ba, Allah ke ci da kai. Na narzuquhum wa iyyakum, mu ke azurta su su ƴaƴan, kuma mu ke azurta ku. Kowa Allah kan ya kawo shi duniya ya shirya mai abin da zai ci ya sha ya rayu ta hanyar da ya so, kuma ko ta halin kaka in ya zo duniyar sai ya ci ya sha. To saboda haka in Allah ya azurta ku da ƴaƴa, kada ku riƙa kashe su wai dan kada dan kuna gudun talauci. Wannan aikin jahiliya ne. To akwai wani abu da ake yanzu mai kama da irin aikin jahiliya ko? Wasu na nan su ma kullum fafutuka suke, musamman dai irin yanzu ba a so a haihu. Yanzu wannan ya riga ya zauna a tunanin wasu mata da yawa da mazaje da yawa. Akwai wanda ma in ya auri mata nan da na ya ga ta haihu, kan ajima ta ƙara he ya sake ta, kar ta tara mai 'ya'ya ya ta wahala, ko ba haka ba? Akwai su da yawa. Ba a so a haihu da yawa yanzu masu irin wannan ra'ayin suna nan wai ba su so su haihu, ya za su yi da 'ya'yan? To kai baka taɓa ganin mutumin da bai da mamata ba, shi kaɗai ne, daga shi ya cikin shi, amma kullum da ƙyar yake samun abin da zai ci, babu irinsu? Akwai? Daga shi ya cikin shi, amma kullum da ƙyar suke rabuwa da cikin nashi lahiya.
Wani kuma yana da mata huɗu, yana da 'ya'ya rututu rututu, amma kuma wancan wanda shi ko matar bai da shi, wata ran sai ya zo gun mai mata huɗu da 'ya'ya rututun nan sannan ya ci abinci. Ko ba a ganin haka? To ashe kenan ba yawan 'ya'ya ne talauci ba, ba kuma rashin 'ya'ya ne wadata ba. Ko ba haka ba? Ba rashin 'ya'ya ne wadata ba, ba kuma yawan 'ya'ya ne talauci ba. Yawwa, saboda haka mutum ya gyara tunanin shi ya koma ga Allah. Yawwa, mutum ya gyara tunanin shi ya koma ga Allah. In Allah ya sa kana da dama, yanayi ya baka na ka haifi 'ya'ya, ka haifa. Da yawa an sha ganin wanda yake talaka talak, kuma Allah ya bashi albarka, ya ta haihuwa, ya ta haihuwa, ya ta haihuwa ma talakawan. Cikin 'ya'yan sai Allah ya ɗauki wani guda ɗaya ya azurta shi, duk ya shahara a duniya, ya zama na ba dangin shi ba ma dangin wasu ma ya riƙe. Inda ba a haifai ba fa, da duk sai ta zama cikin talaucin kenan ko? Saboda haka a jingina ma Allah al'amarin shi. Kai da in kaga hanyar da zaka dan abin da yafi ƙarfin ka dai, to ka saurara, karɓi a riƙa bi a hankali, kuma ba tawakkali ga Allah ba kuma hauka ba ne, ko ba haka ba? Kamar irin yadda zaka ga mutum gidan haya yake, bai da gidan kanshi, matar shi ɗaya, da ya samu yar dama sai ya ƙara wata matar, sai ya kama wani gidan haya. Da ya samu dama, maimakon ya ƙoƙoƙulla ya gida, sai ya ƙara gama gidan wani hayan, ya wata aurwa ta matar. Akwai wanda aka samu yana da mata huɗu, kowace gidan haya take. Ƙila kuma bai iya biyan takamaiman gidan hayan ɗaya ko biyu lahiya lau, bai iya ci da matan, sai dai kawai dai yana dai da mata ana ta fafatawa. Wata matan ma ita ke ci da shi. Ko ba a yin irin wannan? Kuma waccan na haihuwa, waccan na haihuwa, waccan na haihuwa, waccan na haihuwa, matan ma bai iya riƙe su ba, kuma gashi ana yana ta wannan. Wannan al'adar mu ce ana wannan. To kaga wannan baka cewa a'a kai dole kana son haihuwa, kai kana son kaza kaza, a'a, wannan akwai wauta ciki. Ana auna abubuwa. Yawwa, shi wannan shi ke sa kaga an haifi 'ya'yan ga sunan an zudda su kaman ledojin fiye wata kan titi. Wallahi akwai mutanen da in sun haifi 'ya'yan kawai shikenan, shi dai in ya haifi 'ya'ya, matar ta yaye ta abin nan kawai shikenan, ya kama hidimar shi. In yaron ya daga, ina ya kwana, ina ya tashi, ya je makaranta, ya je sana'a, iskanci ya tai, oho, shi dai yana can yana hidimar shi kawai. Irinsu da yawa. To Allah ya kiyaye mu. To kada ku riƙa ƙin haihuwar ‘ya'ya ko ku riƙa kashe ‘ya'yanku don gudun talauci. Allah shi ke ba da wadata, shi ke azurta ku, ya azurta ‘ya'yan, ya azurta ‘ya'yan, ya azurta ku. Amma duk da haka ba ana nufin kuma mutum ya yi wauta ba. Yauwa, ba ka da hali kai ta aure, kai ta aure, mata na ci da kansu suna ta haihuwar ‘ya'ya, ana rasa yadda za a yi da su. Ba kuma haka ake nihi ba. Tawakkuli daban, tawakkuli daban. Allah ya kiyaye mu. Wala taqtulu awladakum khashyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum, haqiqa kashe 'ya'ya ma 'ya'ya bayan an haife su, mata ko maza, kana khid'an kabira, wani zunubi ne mai girma, wani babban zunubi ne kuma mai girma. Allah ya kiyaye mu.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala shi kuma wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina, kar ku kusanci zina. Ita zina ba ta aka yi ma kar a yi ta ba, kar ma a je kusa da ita. Me yasa aka ce haka? Saboda kafin a yi ta tana da muqaddimat, tana da abubuwan da ta hanyar su ne suke jawo ma a yi zinan, ko ba a yi niyyar yi ba, ko ba a yi niyyar yin zina ba, to wannan muqaddimatu din suna iya sa a yi ta din. To waɗannan muqaddimatu din wanda ko ba niyya suna iya sa ƙarshe niyyar ta zo a yi zinar, to ko su ka a kusance su. Irin maganganun da ba su kamata ba da matar da ba taka ba, a zauna a yi ta hira, matar da ba taka ba, ba muharramarka ba, ba matarka ba. Kaga magana ita ce farko.
Kallo, kai ta kallon matar da ba taka ba, kallon da ya wuce na lalura, balle har ta kai ga an taɓa jiki, an yi runguma, duk muƙaddimatul zina ne. Balle ta kai ga an yi sumba, an haɗa baki, an yi kes. Kaga wannan duk muqaddimat ne. Da an bi ta kan hanya waɗannan, to yanzu a faɗa inda ba a so. Magana, kallo, wani lokaci kallon ma ke gabata, sannan magana, sannan taɓawa, sumbanta, runguma. To daga nan kuma zance ya lalace, komai na iya faruwa. To don haka Allah subhanahu wataala ce ko waɗannan ɗin duka kakka a kusance su, kakkai ta kallon matar da ba taka ba, haramun ne. Kakkai ta magana da matar da ba taka ba, ba muharramaka ba, ba wata magana ta lalura ba. Malami ahli na cewa talazzuzu bi kalami hako, kana magana da ita, kuna hira, ana raha, ana jin daɗi, ba matarka ba, ba muharramarka ba, ba wata magana ta lalura ba, to kada kai haka. Da an bi ta wannan hanyoyin, yanzu a je inda ba a so. Eh, kasancewa ita zina ba baki ɗaya ake faɗa mata ba, kafin a yi ta sai waɗannan abubuwan sun gudana: kallo, magana, taɓa jiki, runguma, shafe-shafe. To daga nan sai ɓarna ta kasance. To kada a yi haka. Wala taqrabu zina, kada ku riƙa kusantar zina. Innahu kana fahishatan, haƙiƙa zina ta kasance mugun aiki ne wanda Allah baya so, wasa a sabilan, kuma mummunan hayya ce wadda hanyar ta ɓaci, mummunan hayya ce wadda Allah baya so, bai ce a bita ba. Na'am, Allah ya kiyaye.
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا.
Allahu akbar. To kaga shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idanuwa suna zina. Ma'ana suna yin muqaddimatin zina kenan. Zina idanuwa kallo. Hannuwa na zina, zina hannuwa su taɓa. Ko? Yawwa. Zuciya kuma ita ke rayawa. Farji kuma ya gasgata ya je ya aikata. To Allah ya kiyaye mu da su duka. Amma duk Allah ya ce a nisance su. Wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Allah subhanahu wataala ce kuma kada ku riƙa kashe rai wanda Allah ya haramta. Allah ya haramta kashe kai illa bil haqqi, sai dai da haƙƙin kashewa. Me haƙƙin kashewa? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce jinin mutum musulmi bai halatta a zubar sai da ɗayan abu uku. Ka gani? Ko dai mutum ya kashe wani, shi ma sai a kashe shi. Ko kuma mutum yana musulmi ya yi ridda, shi ma sai a kashe shi. Ka gani? Mutum ya kashe wani, a kashe shi. Ya yi ridda, a kashe shi. Ya yi zina bayan ya zama bazawari, a kashe shi. Uku kenan. To Allah subhanahu wataala ce kada ku kashe rai wadda Allah ya haramta sai dai da haƙƙin kashewa. Waɗannan su ne haƙƙoƙin kashewa ɗin. Wa man qutila mazluman, shine wannan? To bismillah, matso malam. Zai musulunta ne. Masha Allah. Okay. Yanzu sannan. Allah. Masha Allah. Zaka musulunta ko? Masha Allah. Da fatan dai ba wani ya jawo ka ya ce ka musulunta Ba zai baka.
ba. Yaro nake ba.
To alhamdulillah, alhamdulillah. To masha Allah, ya haka da hannunka. Ka ce la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha Illallah.
Muhammadur Rasulullah.
Muhammad
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. To alhamdulillah, abin da kace yanzu ka yadda Allah abun bautawa guda ɗaya ne wanda ya halicci sama da ƙasa da kowa da komai, kuma ka yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ne ya aiko shi kuma saƙon Allah ya isar, shi ɗan aiken Allah ne.
Ka yadda da haka ko? Duk abin da ya zo da shi kuma ka yadda da shi. To alhamdulillah. Da kana yin kirista ne ko ba kirista kake ba? Eh? Kai kirista ne? To yayi, ka ce wa ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Kuma ka ce na tabbata annabi Isa Yesu Almasih bawan Allah ne, manzon Allah ne. Ka yadda haka? Ka san da akwai ana cewa Isa ko ɗan Allah ko a ce na ukun alloli ko? To ba haka ba ne. Musulunci shine ka yadda annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, manzon Allah ne, bawan Allah ne mai daraja, manzon shi ne. Kamar yadda Allah ya ko annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Nuhu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, haka Allah ya ko annabi Isa bawan Allah ne mai daraja. Wannan raya matattu da sauran abubuwa da yake yi Allah ne ya bashi mu'jiza. Ka yadda da haka ko? To alhamdulillah. Ya sunan ka da? Eh? Joseph. Menene Joseph a Kiristanci? Ba Yusuf kenan ba? To kana sa a ban ma shi ko a canza? Muhammad kake so? Alhamdulillah, ya yi ka zaɓi babban suna, amma ko Yusuf ɗin aka ban ma suna ne mai kyau. Da amma tun da ka fi son Muhammad, sunanka Muhammad. Amma Muhammad wa? Eh, to shikenan sunanka Muhammad ne. Alhamdulillah. Eh? A shikenan sunanka Muhammad ne. Allah ya tabbatar da kai, Allah ya tabbatar da mu baki ɗaya. Assalamu alaikum. Masha to akwai in mutum ya musulunta akwai salloli guda biyar. Azhar, la'asar, magriba, isha'i, asuba. Ka gane ko? Akwai azumin Ramadan wanda yanzu muna cikin yin shi. Kai ma yanzu tunda ka musulunta za ka daina cin abinci yanzu, ba za ka sha ko ruwa ba sai rana ta faɗi. Daga yanzu ka zama tare da mu. Sannan Allah ya hore ma dukiya ta kai adadin da Allah ya ce a ba da zakka, in ta shekara za ka ba da zakka. Za a yi ma bayani a musulunce. Zakka kenan tana daga cikin rukunin musulunci. Sannan Allah ya baka wadata, ya baka dukiya, za ka je Makka ka gano ɗakin Allah, ka yi ziyara, ka yi aikin da Allah ya ce ka yi, shi ma rukunin musulunci ne. Kaga ka yadda ko? To akwai wannan aikin musulunci ne. Kuma dole tunda ka yarda da Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka san Allah subhanahu wataala yana da manzanni da yawa, kamar Annabi Musa, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim ko? Duk manzannin da Allah ya aiko, da wanda ka sani da wanda baka ji labari ba, duk ka yarda da su, gaskiya ne. Littattafan da Allah ya aiko akwai Attaura, Injila, Zabura, Alqur'ani, akwai hawan da ba mu sani ba duka, duka wanda hawan da baka ji labari ba, in dai Allah ya aiko shi ka yarda. Ya Attaura, Zabura, duka ai dai ban yarda da su ko? In mutum bai yarda da su ba bai zama musulmi ba. Sai ka yarda da Attaura, Injila, Zabura, Alqur'ani da duk littafin da Allah ya aiko, komai yawan su. Ka gane ko? Sannan kuma dole ka yarda in an mutu za a tashi ranar kiyama, Allah zai yi hisabi. Wanda ya aiki mai kyau ya gani, wanda ya mara kyau kuma a saka mai. Ka gane ko? Ka yarda da haka ko? Yawwa, to wannan. Sannan kuma ka yarda duk abin da ke gudana Allah ne ke gudanar da komai kamar yadda ya so. Ka yarda da wannan ko? Allah kuma na da mala'iku. Mala'iku, Allah na da mala'iku wanda suke ba ganin su muke ba. Da kake ce musu a Kirista?
Angels.
Yawwa, to kaya to duk Allah na da su da yawa, ba mu san iyakansu ba. To su ma a imani akwai su. Wannan shine imani kuma shine abun nan ɗin musulunci. Duk ka yarda ko? To alhamdulillah, Malam Muhammad, ka zama musulmi kamar mu yanzu. Malamin da ya kawo ka sai a nuna mai yadda zai wanka da sauran abubuwan da ke nan. Kake zaune ko wani gari?
A'a, wuce nan wajen mu babu daɗi.
Wucewa za ka yi ko?
A yankin da ma Numan na
To ina ka nufa yanzu? Ina ka nufa?
Yola.
Ina ka nufa yanzu?
Numan, Numan Yola.
Can za ka koma?
Su na kai.
To Allah sarki, to aje ga yana za su koya ma abubuwan da ya kamata insha Allah. Allah ya mana mafaka. Allahu akbar. To masha Allah. Wala taqtul nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Wa man qutila mazluman, wanda aka kashe shi yana abun zalunta, wanda aka kashe shi ta hanyar an zalunce shi ba wani laifi yayi ba wanda shari'a ta ce a kashe shi, faqad ja'alna li waliyhi sultanan, to mun sanya ma waliyin shi wata hujja da zai kama ya riƙe ya ce sai an biya shi haƙƙin kashe ɗan uwan shi, ko a biya shi diya, ko a kashe wanda ya kashe mai ɗan uwa ɗin. Allah ya bashi wannan hujjan mai ƙarfi inda an kashe mai ɗan uwa ta hanyar zalunci. Saboda haka shi wanda aka kashe ma ɗan uwa ta hanyar zalunci ɗin nan ya bi a hankali, ya haƙuri. Fala yusrif fil qatl, kada ya ƙetare ita iyaka a wajen kisa, kada ya ƙetare iyaka a wajen kisa, kada ya ce zai je ya hukunci da kanshi, kai ya ce zai je ya kashe wanda ya kashe ɗin, ya bari hukuma ta yi aiki, tunda Allah ya bashi wata hujja, shari'a za ta bi mai haƙƙin shi. Kada kuma ya ce tunda aka kashe mutum ɗaya sai na kashe musu mutum biyu ko mutum uku ramuwar gayya. Duk wannan fala yusrif fil qatl, kada ya wuce, kada ya ƙetare iyaka a wajen kisan, ya zama ya je shi kuma ya aikata abin da ba daidai ba. Allah ya bashi, Allah ya sanya mai wata hujja mai ƙarfi da zai riƙe ya je ga hukuma a bi mai haƙƙin shi. In kisan ganganci ne ya tabbata da shaida da komai, a kashe wanda ya kashe mai ɗan uwa. In kuma ba kisan ganganci ba ne, na kuskure ne, to shikenan a zo a biya shi diya. Allah ya bashi wannan dama, ya bashi wannan power. To kake da kai da kake da wannan power da hukuma za ta goyi bayan ka, ai bai kamata kuma ka je ka yi aiki da kanka ba ko? Kada mutum ya ɗau doka a hannun shi ya ce an kashe mai rai, shi ma sai bari ya je sai ya yi ɓanna. A'a, fala yusrif, kada ya ƙetare iyaka a wajen kisa ɗin. Allah ya ba shi wani ƙarfi wanda dole hukuma ta goyi bayan shi, sai an biya shi haƙƙin kashe mai ɗan uwa. Wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Shi wanda aka kashe ma ɗan uwa ɗin, lallai ya tabbata shi abin taimako ne. Duk dole za a taimake shi, hukuma za ta taimakai, mutane al'ummar da yake ciki za su taimakai kan an kashe mai ɗan uwa. Saboda haka ya kwantar da hankalin shi, kada ya wuce gona da iri kuma ya zama shi ma ya samu nashi laifin. Na'am.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده. وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan. Kada ku kusanci dukiyar maraya. Eh, kar ku kusanci dukiyar maraya. Amma ba an hana ku je kusa da ita ba, illa billati hiya ahsanu, sai da mu'amala wadda take mafi kyau. Kusantar da aka hana ku yi mata, kada ku kusance ta da cinyewa ta hanyar zalunci. Sai ku zama cikin innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi budunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Waɗanda suke cinye dukiyoyin marayu ta hanyar zalunci ba billati hi ahsan ba, to su sani wuta suke ci ma cikin su, kuma za su je lahira su shiga wuta. Allah ya kiyaye mu. To amma billati hiya ahsan, ku kusance sai da mu'amala wadda take mafi kyau. Za ku kusance ta ne don ku kyautata masu ita, katta salwanta. Dukiyar za ku anshe ta ne ku riƙa juya ta don ta riƙa ƙaruwa, kar ta lalace. Suna amfani da abin da ake samu, kuma in kuna da buƙata kuna ɗan samun abin da yake na bakin haƙƙinku. To in wannan ne ya halatta ku kusanci dukiyar maraya billati hiya ahsanu kenan. In dukiyar maraya na hannunka, in Allah ya sa kana da wadatar ka, baka da wata, ba kai ba mabukacin kayan su ba ne, shikenan ka riƙa juya musu ta hanyar da ya dace. Ribar da ake samu ka riƙa yi musu bukatunsu, in ta wuce buƙatar su ka riƙa adana musu tare da uwar dukiyarsu. In abin da za a ba da haya ne, ka riƙa badawa haya, ana samun galla kana ajiye musu suna amfana. Wannan shine kyautata dukiyar maraya. In kuma kai ma mabukaci ne, baka wadatu ga barin kai ma ka nema ba, to in kai ke juyawa, ka riƙa juyawa din, amma kai ma ka zama kamar ɗan ƙwadago ne a cikin dukiyar tasu. In ka juya aka samu wani abu, to sai ka kasa da adalci, ko dai wani ya baka kana juyawa, ai ya baka kaza, in aka samu riba kaza, ai ya baka kaza, sai ka ɗauka sauran kuma ka haɗa musu da dukiyarsu, kar kai zalunci. To in mutum haka ne, ta hanya haka zaka kusanci dukiyar maraya, wannan babu laifi.
Illa billati hiya ahsanu kenan. Allah da ya ce ka a kusance ta, ya ce sai dai da irin wannan. Inda irin wannan ne allati hiya ahsan, ya halatta ka kusance ta dan ka kyautata musu ita. Ko shi maraya din kan kanshi, in kana riƙe da maraya, kada tausayi da cewa wai kakka cutar da maraya ya sa kana gani ya lalace, baka bugun shi, baka yi mai tsawa, baka yi mai fada, wai da an taba ka ce maraya ne. A'a, nan ma sai ka ci amana. Yadda ka san laifin da ka san in ɗanka yayi zaka bashi kashi, in ka ga yayi ka bashi kashi, ai dan ya gyaru ne. Wanda zaka yi ma ɗanka faɗa, kai mai faɗa. Inda zaka zare ma ɗanka ido, shi ma ka zare mai ido. Yauwa, kada ka ba riƙa dukan ɗanka in yayi ba daidai ba dan ya bari, shi kuma maraya ka bar shi yana ta yi wai ai maraya ne ba za ka taɓa shi ba. A to ka ci amana kenan, ba dan Allah kake yi ba kenan. Yadda za ka yi ma ɗanka ka kyautata shi, in yayi ba daidai ba ka bugai ka zane shi dan kai ya ƙara ya gyaru, shi ma marayan ka riƙa mai haka. To wannan shine illa billati ahsanu hatta yabluga ashudda, har sai marayan nan ya kai matuƙar girman shi, ya balaga, an jarraba ga dukiyarka a hannun shi, ya kai matsayin ya balaga. In mace ce ta kai matsayin ta yi aure, an ɗan fara ɗaukar wani abu an bashi, an jarraba shi, an ce ya ɗan yi wani ɗan tasarrufi, ya yi sau ɗaya sau biyu, an ga cewa eh ya iya kyautata dukiya, ko an bashi ba ɓatawa zai ba. To shi kenan ka nemo shaidu ka kafa. To wane dama dukiyar shi kaza da kaza da kaza shi na hannuna, dama kaza ake yi, kaza ake yi, ana mai kaza, ana mai kaza, yanzu gashi ya yi hankali, na kuma jarraba shi na ga zai iya, saboda haka abin da yake na dukiyar shi da kaza da kaza da kaza nashi ne, gashi zan danka na mai wane da wane ku shaida, Allah ya sa albarka. To haka ake yi. Dan Allah ya ce fa idza dafatumu ilaihim amwalahum fa ashidu alaihim. In wabtal yatama tukunna hatta idza balagun nikah, ku jarraba marayu in za ku ba su dukiyarsu. Kakka kada kawai da ka gani ai ya balaga ya isa ya riƙe ga kayan ka nan. A to in ka bashi ya je ya halaka, kai ma ka yi laifi. Amma ka riƙe sai ka fahimci hankalin shi, sai ka dan fara bashi dan wani abu, ka gwada shi kaga zai iya, ka gwada shi sau ɗaya sau biyu kaga eh zai iya kyautata dukiya. To shikenan sai ka nemo shaidu ka kafa ka danka mai dukiyar shi, kuma shikenan Allah ya biya ka, Allah ya saka ma da alheri, ka raini maraya har ya zama ba maraya ba. Haka ake. In mace ce kuma ta yi aure, an ga za ta mallaki hankalin kanta, to shikenan ka ɗauko dukiyarta ka bata, ta iya kyautata abinta. To amma irin yadda wasu families da iyalai suke yi daban-daban, ko a ƙauyuka ko a garuruwa, abinda ake yi, mai gida ya mutu, an raba gado, je kama an raba ɗin, amma wasu mazaje sai su kama dukiyoyin wasu su riƙe. Je ka in suna ƙanana ne ka riƙe masu, to in sun girma ba su abinsu mana. Je ka tana ƙarama ne ka bata, amma ta girma ta yi aure, tana da miji, tana da 'ya'ya, to ba ta abinta mana. A'a, sai a yi ta dama-dama a ƙauyuka da birane, duk ana irin wannan. Ya kama dukiyoyin jama'a na gado ya riƙe. Inda an ce na marayu, to yanzu duk waɗanda dukiya ke hannun shi ba marayu ba ne, sun riga kowa ya mallaki hankalin kanshi, amma dai shi so yake ya ci gaba da riƙewa don zalunci. Da an ce ba ni kuma sai rigima. Wannan tantagaryar zalunci ne wannan. Mutum ya ƙi Allah kenan baki ɗaya, zalunci kawai yake so. To a kiyaye irin wannan. In haƙƙi kasan naka ne ka riƙe, wanda ba naka ba ka ba mai haƙƙi haƙƙin shi. In ƙarami, abin da yasa aka ce a kula dukiyar maraya, ƙarami ne ba uban shi, bai da hankali, in an ba shi sai ya ɓata. To in yi hankali ya zama zai gyara abin shi, me dalilin ka ci gaba da riƙe mai? Ba dalili. Yawwa, Allah ya sa mu dace. Hatta bulga ashidda. Sannan kuma wa afu bil ahad, Allah subhanahu wataala ce ku riƙa cika alƙawari. Innal ahada kana mas'ula. Kaga alƙawari in kai to abin tambaya ne wajen Allah. Allah zai tambaye ka in ka je ranar kiyama, alƙawarin da kake yi kana cikawa ko baka cikawa? Allah fa zai tambaye ka, sai ka tanaji irin amsar da zaka ba Allah. Kana cikawa ko baka cikawa, wannan kuma amsa na wajenka. Na'am.
وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم.
Na'am.
ذلك خير وأحسن تاويلا.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce wa aful kaila idza kiltum, kuma ku riƙa cika mudu in za ku yi awo, ku riƙa cika tiya in za ku yi awo, ku riƙa cika buhu in kuna sana'ar buhuna, ku riƙa cika buhu ya cika sosai, kada ku riƙa dabara, ko kuma a heka sawo manya-manyan buhuna sai ka zo kuma sai ka zazzage, sai ka sawo wasu 'yan ƙanana, sai ka canza, sai ka je ka saida da sunan waɗancan manyan. Ko ba a yin haka? To haram. Wai ma wata musiba da na ji, wai wasu har dafa buhu ake saboda tauye mudu. Buhu ne na leda, wanda ya san kalar shi ya san cewa irin shi wannan yana cin tiya 40 har da biyu har da uku in aka yi sa'a. To sai ka je ka sawo irin shin, amma sai a je a tafasa ruwa a duro, sai a saka buhunan ciki. Ka san leda ce, in ta sha zahi ai takurewa za ta yi ko? Sai ta tsuke ta koma cin tiya 36. Sai ka zo ka ɗura abin da za ka ɗura a ciki. In mai saye ya zo, buhun dai irin shi ne wanda ya sani, wanda yake nema ya san cewa shi babban buhu ne, lambar shi da komai shi ne, amma bai san an mai lalata ba. Wai yau wannan tiya ukun tiya huɗu za ta yi saura, kai kuma shi nan kake ganin kai ka samu abun duniya, ka ci ma kanka wuta ba gaira ba dalili. Allah ya kiyaye mu. Don haka ku riƙa cika ma'auni idan za ku yi awo. Haka nan masu aune-aunen mai da na girki da sauransu, ku riƙa cika kwalba da lita. Ina masu gidajen mai, ku ji tsoron Allah. Wani gidan man dama za ka ga ana nesa-nesa da shi, wai litar su ba ta da kyau, an san ha'inci suke. To wallahi ku ji tsoron Allah, tun a duniya Allah ya fara nuna muku. Ka je shan lita 10 a zuba ma 9 ko 8 da rabi. Wai yan wannan lita 1 ko 1 da rabin da za a samu shi ake mawa, shi kenan wai an samu abin duniya. Wai shi ɗan adam dai sai dai ya shiga wuta ko da tsiya. Allah na ture ka kakka shiga, kana cewa kai sai dai ka shiga. A'udhu billahi. Za a sai abun 10,000, wai sai ka cuci mutum ko da dai 300 ce a ciki, kai ka samu. Ina yan bumburutu, a kula wa aful kaila iza kiltum, a riƙa samun gala wadda ta dace, kuma a riƙa cika ta da jarka. Kada ka samu yar gala mai cin lita 4 ka riƙa saida ma mutane akan gala, ka tauye mudu. Allah ya kiyaye mu. To duk dai wanda ya san yana wani awo to ya cika. Kuma waziru bil qisdasil mustaqim, ku riƙa yin awo na nauyi, awon sikeli da ma'auni wanda yake madaidaici. In za ka yi awon sikeli to a yi shi na gaskiya. In kilo za a yi to a yi kilo na gaskiya, kada a yi makilon wata dabara yadda zai riƙa tauyewa. Ya zama na in kai za ka saya sai ka sakai ka kwashi kayan mutane da yawa. In ko kai za ka saida sai ka takure shi ka ba da ɗan kaɗan don ka cuci mutane. To duk dai wannan Allah na ganin kowa, ba wanda zai ɓoye ma Allah. In za a yi awo na sikeli, ku yi awo da ma'auni wanda yake madaidaici, ba wanda zai tauye ba. Wa zinu bil qisas mustaqim wala tabkhasu an-nas zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Yin haka ku bi umarnin da Allah ya ce ku yi ɗin nan, khairun shine fa alkhairi, wa ahsanu ta'wila shine mafi kyan makoma. In mutum na so ya samu kyakkyawan makoma to ya bi umarnin Allah, ya kiyaye abin da Allah ya hana. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Na'am.
ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Allahu akbar. To kaga kuma Allah subhanahu wataala ya ce wannan duk Allah na jan kunnen mu ne fa, abubuwa ne da in ba mu bi su ba za su in muka biye musu za su hallaka mu. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kuma kar ka bibiyi abin da ka san baka da sani game da shi.
Abinda ba ka da sani da shi, kar ka bibiye shi ka ce za ka yi bayani a kan shi. Duk abinda baka sani ba, in za ka yi magana kan shi fa shirme za ka yi. Ko mu'amala ce ta duniya, balle ta addini. To gara mu'amalar duniya yanzu akan sakan ma masu ita, dan wanda ba likita ba ba ka zuwa in ba karambani ba ya zo ya ce ma ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi, ko in ba ka lahiya ta za ka tai asibiti. Kowane ɓangare ana ban mai ɓangaren shi. To ko a ɓangaren kake, abinda baka sani ba kakkace za ka yi bayani kan shi, a je gurin wanda ya fi na sama da kai wanda ya sani. To balle a addini, abin da ke faruwa yanzu duk al'amuranmu suka rikice na ƙasar nan, addinin ma in ba dan na Allah ba ne, wannan malaman na yanzu da duk an rikita addinin ma yanzu an rasa inda za a bi. In abu ya taso, da wanda ya sani da wanda ba sani ba, wai kowa ya sani sai ya yi magana. Shi yasa malamai magabata, ko kuma in ce musamman Shehu Dan Fodiyo radiyallahu anhu, a cikin littafin shi dai Ihya'us Sunna, yana cewa yana daga cikin bid'a idkhalul awami fi shubuhatil jidal, shigo da jahilai wanda ba masu karatu ba a cikin rikicin jayayya ta addini. Babban bid'a ce wannan. To da magana addini ta ilimi sai malamai ke, in ka je ka ce a wannan maganar malamai ce, su ma malamai sai dai ya so ya so. A to yanzu kowace magana ta addini, kowane irin ilimi ya zama kowa da ruwan shi a ciki. Sai ka ga babban malamin da ya kusan kewayewa da ilimi yana magana, sai ka ga wani ɗan iska wanda bai isa ya zama ɗalibin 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 shi ba ya zo yana challenge ɗin shi. Kamar yanzu a ce farfesa na magana, sai wani ɗan firamare ya taso ya ce wai ƙarya ne, ko ɗan sakandare. Ko ba haka ake ba yanzu? A harkar rayuwar ilimin duniya ba a cika yin haka ba. Amma yanzu a addini, addini ya zama kawai kaman abun wasa. Komin girman malami in yi magana, baka tunanin cewa ya karanta abin da baka karanta ba, ya san abin da baka sani ba, ya fahimci abin da baka fahimta ba, ya fi ka basira, ya fi ka daɗewa yana abin nan. Kai ƴan kwakwalwarka kaɗan, ɗan karatunka cikin cokali, da ka ji abin da kai fahimtar ka baka fahimta ba ko baka gane ba, kawai sai ka kama zagin malami, kai wannan malamin kaza kaza kaza, ba wai kai ke da ilimi yau kuma. To wannan ita ta lalata mana ƙasa. Su kuma malaman su ma haka ne, malami sai ya ɗauka komai ya sani, kowane fanni. Ai ba malamin da zai ce kowane fanni ya sani, kai dai in an zo kan fannin ka kai magana, in ba a zo kan in a fannin da ke ba naka ba, ka bari masanan shi su yi magana. Ko kwanaki na irin wannan magana farko farkon karatunmu, an na kawo kissa Imam Malik ko duk girman Imam Malik da ilimin shi da abin gaɗin shi, da ya yi mafarki ya rasa yadda zai yi, bai ce sai ya fassara mafarki ba, ya ce a tafi wajen Muhammad bin Sirin a tambayo shi, Imam ya yi mafarki ga yadda suka yi da mala'ikan mutuwa, me ake nufi ne? Sai da aka fassara mai sannan ya samu natsuwa, saboda ba layin shi ba ne. Amma kowa ya ɗauka yanzu da mutum ya iya kama lasifika ya hura ta masallacin unguwarsu, shikenan shi ma ya zama malam wahdahu la sharika lahu. Sai jahilai su kewaye, sai ai takabbara, shikenan Allah shiga wata malam. Wani kawai a islamiyyar unguwarsu ya ɗan dai an fahimci ya ɗan dai iya tatta da alkur'ani yana karanta, ya ce to tsara waɗannan yaran ka ɗan riƙa yi musu ƙari, shikenan shi ma ya zama malami. Bai ma so ya je gun wani malami karatu, shi ma malam ne, duk abin da aka faɗi ya sani. Ko ba haka muke ba yanzu? Allah ya kyauta. Ko kai malamin ne, Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bi, kakka bibi abin da baka da sani akan shi. In kai ba malami ba ne, dama magana ilimi ba taka bace, ka bari a faɗi a nuna maka inda zaka bi ka bi. Amma magana cewa kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne, wancan malamin mutumin daidai ne, wancan, kai jahili me ya haɗa ka da wannan? Me ka sani?
Ka bari malamai in rigima ka ji malamai suna jayayya su ba su yi ba. Duk da yake yanzu ba he malaman ke jayayya ba, kamar yadda na ce malamai na magana ne, yan iska jahilai na tarbe su. Ga yanan kala kala, abin sai ya baka haushi ma ka rasa ma to ina ma addinin ya sa gaba ne. Allah ya kiyaye mu. To duk abin da baka sani ba kakka bibiye shi, kakka ce za ka yi bayani akan shi, sai a zauna lafiya. Sayyidina Ali karramallahu wajahahu wa radiya anhu, lokacin halifanci shi sai wani ya tambaye ya ce akramaka Allah halifatu rasulullah, wai me ke faruwa ne? Lokacin halifancin Abubakar ba wannan rigingimun na zamaninka, lokacin Umar babu, lokacin Usman babu, amma yanzu ka kama halifanci duk gashin rikici yayi yawa, a fido yau a ce wannan, gobe a ce wannan. Yace gaskiyarka ne. Yace lokacin Abubakar shugaba ne mai tsoron Allah, kuma yana da mashawarta, mu ne mashawartan shi, muna da ilimi, muna da tsoron Allah gwargwado. Umar ma haka, lokacin shi shugaba ne na gari, yana da tsoron Allah, kuma yana da mashawarta masu ilimi, masu tsoron Allah. Lokacin Usmanu shi ma haka ne, jagora ne na gari, kuma yana da mashawarta masu ilimi, masu tsoron Allah. Shi yasa ka ji shiru. Yace to ni ko yanzu a zamani na ni ban samu mashawartan ba sai irin ku. Ku ba ku sani ba, kuma ku ba ku shiru ba. Ku ba ku san komai ba, ba ku da ilimi, kuma ba ku yi shiru masu ilimi sun yi magana ba, sai ku ta rikita al'amura. To da Allah yanzu ba haka muke ciki ba. Law sakata man la ya'lam lartafa al-khilaf. Da wanda bai sani ba zai shiru, ya bari wanda suka shiru suka sani su magana, da sai a zauna lafiya. Yanzu irin abubuwan da ke faruwa a media ɗin nan yanzu, malamai ana ta cece ku ce, ana ta cece ku ce kan ma maganar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga wasu sun taho suna cewa hadisan ma duka kwandemin ƙarya ne, kuma ga malaman su kuma sun zo ana ta cece ku ce kan hadisan, su ma suna neman a ce ma hadisan su ma ƙarya ne. To yanzu in aka yi haka, to ai addinin kwata-kwata ake so a yi ma'illa baki ɗaya. Shin wannan duk ilimin da za a yi yanzu, duk wani bayanin da za ka yi yanzu, shin yanzu aka ƙirƙiro shi? Ai dama duk wannan abin da ka sani yanzu dama akwai shi, magabata sun karanta shi, sun san akwai shi, suna bin shi ta kan shi, amma sun ji tsoron Allah, sun yi ibadarsu, sun bi Allah lafiya lau, hankali kwance, kansu a haɗe, sun yi lafiya, sun koma ga Allah lami lafiya. To dan me mu ma yanzu ba za mu bi a hankali mu bauta ma Allah mu tafi lami lafiya ba? Sai mun rusa duk ayyukan da aka yi baya sannan mu ce mun yi, dan dai kowa yana so ya nuna shi mai ilimi ne. Haba, abin yana da ban takaici. Sai dai in mutum bai san abin da ke gudana ba, bai sauraron me ake yi ko kuma bai sani ba. Allah ya kiyaye mu. Amma halin da al'amarin addini ke ciki a nan ƙasar nan tamu, a wannan yanzu tsakanin ma malamai ɗin masu wanda ake cewa su ne malamai, to akwai matsala ƙwarai da gaske. Dan da ka duba midiya shikenan, in ka ga malami 20, da ƙyar za ka ga malami biyu uku wanda wata magana suke ta shiryar da al'umma zuwa ga daidai. A yana magana ne yana ƙalubalantar wani malami da ya wata magana, yana raddi ne ga wani malami da ya wata magana, a yana hito da wani ilimi ne yana ƙaryata wani abin da bai kamata ya ƙaryata ba. Aikin kenan da ka shiga aikin kenan. To ko da ke lokaci ne na fitina, ko mutum ya yi maganar mai amfanin ba a ɗauko ta, wannan dai ta fitina ita za a ɗauko. In an yi karatun awa guda ana jan hankali zuwa ga aikin abin alkhairi, da an samu wani minti 3 da aka yi wata taɓargaza, to duk ba za a ɗauko wancan ba, wannan minti 3 za a ɗauko a ta yaya ta ma duniya. To Allah ya kiyaye mu. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. To wannan aya sai dai gobe mu karasa fassara ta, ba a gama ta ba, amma lokaci yayi mana abin nan, insha Allah gobe sai a fara koma ta kanta a ci gaba da bayanin ta insha Allah. In an kai ƙarshe za ta haɗa da dukkan abubuwan da muka yo baya ta ba da sakamako a kansu insha Allah. Allah ya mana muwafaka. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya.
Allah ka karɓi ayyukanmu, ka karɓi addu'o'inmu, Allah ka gafarta dukkan zunubanmu, Allah ka sanya mu cikin bayanka da kake yantawa a cikin wannan wata mai albarka. Allah ka yaye mana dukkan damuwa, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ji kan dukkan magabatanmu, Allah ka ba mu cika da imani. To akwai tambaya ko? Na'am? Na'am? To ina masu gidauniya su bismillah. Na'am? Mata da miji suka yi rigima. Eh. To ya sake ta kenan. Ko? Mata miji ne ya rigima da matar shi ta bashi haushi sai ya ce ke wance auren ma ban yi. A Hausance me kenan? To ai wannan bai buƙata wani. Shi idan dai abin in mutum ya riga yayi ne kuma hero yana neman wani tawili. Ko kai shi da ya magana in an tambaya ai zai ce abin da ake nihi kenan auren ban yi, to ma'ana na sake ki kenan ai ko. Yawwa, sai dai a tambaye to saki nawa kake nihi. Yawwa, akalla dai ɗaya za mu ɗauka, in kuma ya ce ba ɗayan yake nihi ba sannan ya ƙara. Na'am. Ka ce me? Mata da miji, na'am. Ya dawo da bayan ya mata saki ɗaya ba ta gama idda ba ya dawo da ita. Eh. Eh. A ba hurumin shi ba ne wannan, yayi laihi. Eh, a kai shi gun alƙali sai alƙali ya sa a ɗaure shi. Sai ya gane kuren shi. Wai mutum ne ya saki matar shi bata gama idda ba kuma sai ya zo ya ce ya maida ta. Ta yadda ya maida ta, sai uban ya ce ba za ta koma ba. Maimakon turka-turka kawai sai mijin nan da ya ce ya maida matar shi wata ran sai ya ji kawai an ɗaura mata aure da wani. Uban ne kenan ko? Hey, na ce hey, ya kai kotu. In ya kai kotu alƙali da ya ji haka dama zai ce a kai uban gidan maza. Ko sati 3 ya yo sannan a zo a ci gaba da magana. Tun daga nan ya fara gane kuren shi kenan. Eh, in to muje ya yi aure, ya ɗaura aure kan aure. Wancan da aka ɗaura mawa na ƙarshen nan ba aure ba ne. Wannan mutumin da ya ce ya mai da ita har yanzu matar shi ce. Na'am. To muje. Sai zakafin da kai. Eh. Ya ba da surfaffa ba laihi, ya rage wahala. Mutum zai fidda kai da masara wai sai da ya kai aka surfa ya baka ce sai ya ba da ita surfaffa. Ta yi, ya rage ma mai amfani da ita wahala ko? Ya hutar da shi surfe sai niƙa. Ƙwarai kuwa. Ko garin ya ba da ma yayi. Eh, ko mudun garin ya ba da ai yayi. Maimakon ma ka ba mutum masara ka bashi mudun garin ai yafi. Ka bashi mudun garin kawai ba sai je ya nemi kayan miya ba da itace da sauran abun nan ko? Ko sahiyar sallah ka ba mutum gari, to ai da shi za a yi hidimar sallah ranar. In dai dama babu, kawai kayan miya zai nemo. Yi ƙwarai kuwa. Na'am. Eh, in dai fidda kai ne ka haɗa kamar tiya 10 ka ba mutum ɗaya ko ya fi haka in ka ba mutum ɗaya in dai mabukaci ne babu laifi. Eh, malaman yadda suka ce a fiƙihu suka yi bayani kana iya ba da sa'i da yawa ga mutum ɗaya. Kuma in kana iya ba da sa'i ɗaya ka ce ku raba ko uku. Ko ba haka, in mabukatan bukatan su ba mai yawa bace ta yanzu yanzu ce, kila ka ba su sa'in wani abu wanda za a iya cinyewa yanzu, kana iya cewa to ga yanan ku raba ko uku. Kamar yanzu misali a ce da dabino kai fidda kai ɗin sai ka ba da sa'i guda ko girgijin tiya kenan ko na mutum ɗaya, sai sa'i ɗaya kenan ai ko, to sai ka ba mutum ka ce ga yanan ku raba ko uku, ai ba kai laifi ba ko dabino, ko ba haka ba? Yawa, to ka gani a saboda ka ana iya ba mutum uku sa'i ɗaya in abin da ya kamata a ba da ne, ana kuma iya haɗa da yawa a ba mutum ɗaya, ba laihi wannan. Na'am. Eh, yau juma'a, na'am. Eh? Masuwa? Eh. Eh. A to ai wannan kowa almar'u faqihu nafsihi ko? Wai ma'ana masu zuwa masallacin juma'a da wuri za a ga suna ta lazumi, wani yana jan tarbin shi na faɗuwa abun ga da sauransu, kuma in an tashi sallah ba sake alwala zai ba, wannan ai ba ruwanka. Shi mutumin shi ne ya san kanshi ai ko?
Ya kila ya san cewa dai in bacci ya yi nauyi alwala ta warware ko? In bai yi nauyi ba alwala ba ta warware ba. To ka sani ko bai yi nauyin ba ne? Ko? Eh, tunda shi wannan shi kai ba ruwanka ai. Eh, shi tunda dai shi mai yin shi ne ya san alwala shi ta warware ko bai sani ba, to idan kaga shi bai san hukunce hukunce ba ne, to in zaka iya sanar da shi sai ka sanar da shi. Eh, ƙwarai kuwa. Wa alaikum assalam. To.
Mutum ne yake da maƙwabta Kirista, duk wata hidima tashi suna shiga ciki su yi irin kamar wajen jana'iza in yi haka. Idan Kirsimeti ta zo suna gayyatar shi sallar jana'iza ko
Yayi me in ya je yayi me?
Kamar sallar Kirsimeti da suka riga su gayyace shi coci da tafiya dare a yi
A'a, ya bai kamata ya yi wuce gona da iri. Mutum yana da makoci Kirista, duk hidimarka za su shigo su nuna murna, in na murna ne, in na jaje ne su nuna jaje. To kai ma in abun murna ya same su ka nuna musu murna, in na jajen ya kamata ka nuna musu jaje. Amma sai ya ce wai in Kirsimeti ta zo sukan yi gayya har zuwa a je coci a yi wani abu, to wannan bai kamata ba. Yawa, amma dai Kirsimeti ta zo ka ce, a wane Christopher, sannu, happy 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 Kirsimeti, happy Kirsimeti, ka nuna musu kana taya su murna, wannan ba laihi ba ne, mudara ce ne. Amma kuma su gayyace ka haka je coci, to kuma me za ka yi? Bai dace ba wannan. Amma dai ka nuna musu damu farin cikin kada kana taya su murna su ma. Amma in ka je coci ai kaman ka shiga kai ma bikin nasu kenan. Yawwa, in mutuwa aka yi ka je kai ma ka nuna musu da sannu sannu sannu, ba addu'a ce dai ba za ka yi ba. Sannun ku sannu, ya wani ashe mai gida ya yi kaza, so sannu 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 sannu, shikenan ka nuna alhinin ka kai ma daidai ne. Wannan kyakkyawan mu'amala ce. In wani su bai da lahiya ka shiga har gida ka gaishe shi, kamar yadda manzo Allah kan shiga gidan Yahuda ya gaida wanda bai da lahiya. Sai ya kace ya manta, in kuma mutum ya abu da mantuwa ai Allah ya yahe, in ba da niyya ba ne ko? La tu'akhidna in nasina aw khata'na ko? Inna la tajawaza li an ummati khata'a wan nisyan wa mastakrihu alayhi ko? Mutum ya ce mantawa yi, to ai Allah ya yafe wannan. Na'am. Wa alaikum salam. To bari wannan ya fara. Na'am.
Mutum ne ya biya maka da kuɗin shi.
Na'am.
Ya je ya dawo. Bayan ya dawo kuma sai ya ji ya ce shi da ya sani ma da bai je ba.
Eh to, wai mutum ne ya biya kuɗin hajji ya je ya dawo, kuma bayan ya dawo sai yake cewa wai da ya sani ma bai je ba, duk ga yanan kuɗin shi sun ƙare. Wannan ban san abin da zan ce, wannan tsakanin shi da Allah ne. Hajji dai mu za mu ce ya je aikin hajji, wannan kuma nadamar da yake tsakanin shi da Allah ne. In Allah ya ga dama ya ansa haka nan, in kuma Allah ya ga dama inda tsautsai kuma ya ɓata ladan aikin mu. Wannan tsakanin shi da Allah ne, wannan ba a iya cewa komai. Bai dai kyauta ba kam. Eh, amma ai kamata in mutum ya yi ibada ya dawo yana jin daɗi yana murna, ya sauke faralin da Allah ya ɗora mai ko, yana jin daɗi yana murna, sai Allah ya ninninka mai wani. Amma yana da dama sai Allah ma ya ƙara takura mai, ya hana shi ƙara samun wasu kuɗin, sarkin son kuɗi. Eh, yana wato yana ganin asara yayi ko? Eh. Akwai wani ma ya je makan shi yana taya kaya yake yi. An ce mai riyal kaza, sai ya ce a gaya kaza, ya taya aka ce kaza, sai mai kayan balarabe sai ce, a la la, hasara hasara hasara. Sai ce, a to ni ka gaya min hasara, shanu bakwai na saida na taho da su, ni ka gaya min hasara. Wato kaga shi ma yana ganin hasara ya ko? To irin wannan ne, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Malam, me kake cewa? Na'am na'am na'am. Musulmi? Eh. Ya ce mai coci za su yi? A to inda ba hana dai kana da gidanka ko kayan saidawarka kirista ya zo zai sai, ai ba a ce kakka saida mai ba ko?
Gida ka ce in Kirista kana da gida, Kirista ya zo zai saya, sai ka sai da mai mana in kana da son kuɗi, ya kuma saya yadda ya kamata ko? Amma cewa kuma zai yi coci, wannan wani abu ne daban. Ko in ya gaya ma coci zai yi wannan, kuma kana iya cewa ba zan sai da ma kai coci ba. Ko? Amma in dai ka ya zo ya sai kayan ka, ya biya ka, ya saya ya biya ka da sunan ya sai gida, kai gida ka sai da mai. Sai daga baya ya ga, ah, ashe mutanen nan coci suke so su yi a gurin nan. To ina ruwanka? Na ba coci ba, kai coci ba, ko kai gida ka saida. Ko ba kamar yadda aka riƙa kenan, kamar yanzu sai kana da dawanka, buhunan dawanka, sai ka kai kasuwa ka saida. Sai wani ya saya, sai ya kai kamfanin giya aka yi giya, ina ruwanka? Kasuwa ka kai ka saida aka saya, ba ta kai ga ka kawo a giya ba, ina ruwanka? Wanda ya saya ya giya ba shi ya jiyo ba. Yawwa. To irin ta na'am. Yawa, ko kuma mutum zai sai da abu ya ce to zan sai da gida, amma ho da sharaɗin in na sai da masallaci za a yi. Da sharaɗin haka ya saida. To wannan sharaɗin banza ne. Ka saidan, ka anshe kuɗi ka sa aljihu, kuma ka ce baka yarda ba sai masallaci za a yi gurin injuwa. Da dai baka saida ba ka ce ni masallaci zan yi a nan, to ba mai hana ka. Amma ka fa saida, ka anshi kuɗi, ka sa aljihu, amma da sharaɗin in masallaci za a yi. To ga sharaɗi nan ka sa aljihunka. In masallacin kake so a yi, babban kuɗin ka ce a yi masallaci gurin ka gani in ba a yi ba. To amma ka anshe kuɗi ka sa aljihu ka ce wai da sharaɗin fa masallaci za a yi. A to ai sharaɗi wannan bai'un wa sharɗin munaqidun kenan, wannan sharaɗin ɓatacce ne bai ba. Ba ruwanka in dai ka saida ka anshi kuɗi, abu wanda ka saida mawa ya zama nashi milkan kamilan, duk yadda zai yi da shi ba ruwanka. Shine kawai wannan. Na? Ban ji ba.
Maraya ne bai da uwa bai da
Maraya bai da uwa bai da uba. Wake da dukiyar? Marayan ya rasu?
Mai riƙon shi kuma ya rasu.
Ya rasu, mai rukun shi ya rasu? A'a, to ai in dan dai kawai mutum ya riƙe maraya bai da uwa bai da uba, sai wani ɗan uwan baban shi ya riƙe shi, sai marayan ya rasu, ga dukiyar shi ko?
Mai riƙon ya rasu.
Ko mai rukun ya rasu ko? Eh? Marayan ya rasu, to ya bar dukiya ko? Shi dai wannan mai rukun nashi ai ba shi ne mai gadon shi ba. Sai a zo a duba a faifan shari'a a ga suwaye magadan shi. Ko? Ai ku shari'a kowa ta faɗi magadan shi. Shi wannan marayan da ya rasu ai ta yiwu yana da ƴan uwa, ko wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ko wanda suke uba ɗaya, ko wanda suke uwa ɗaya. In an wuce nan ne duk ba ko ɗaya, sai a dawo kan ina ɗan uwan baban shi wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ina ɗan uwan baban shi wanda suke uba ɗaya da sauransu ko? Ai akwai ƙa'idojin gadon, ba haka nan kawai za a ce ya kamata wane ya gaji wane ba. Wane ya mutu sai a tambayi malamai, to wane ya mutu amma bai da wane, bai da kaza, bai da kaza, sai su wane, sai su wane, cikin su waye magadan shi, sai malamai su tantance ma wane na da gadon shi, wane bai da gadon shi. Ba wai dan ka riƙe ya maraya shikenan zai zama dan ya mutu kai ke da gadon shi ba, ba haka ba ne. Ai kai ba kai ka haife shi ba. Ta yiwu ka gama rukon shi, in yana da ƴan uwan shi da suke uwa ɗaya uba ɗaya, su za su gaje shi. To Allah ya mana muwafaqa.
Alfijir ƙarfe da 28.
Gobe in Allah ya kai mu alfijir zai hudo ƙarfe 5:28. Kun ga dai ja baya yake ko? Ja baya yake, shan ruwa ne ke ƙara gaba, ke ƙara gaba. To har yau dai muna cewa mutum ya riƙa ɗan sassautawa, kamar in an ce da 28 ɗin nan, to in ka yi ƙoƙari ka daddage ka kai koda da 25 ne ba laifi, sai ka tsaya nan saboda gudun kar ka faɗa boda. Na'am? A'a, ai in ka ce ma haka kawai ya isa. Wanda zai ce ba zai bar cin abinci ba sai ya ji kiran asalatu, to yana cikin haɗari, azumin shi na cikin haɗari. Misali yanzu an ce alfijir zai hudo 5:28. To wani ladanin ba zai kira sallah ba sai da rabi da minti 5. Wani ma yana iya kaiwa da 40 sannan ya kira sallah. To in ka ce sai ya kira sallah sannan, amma yanzu tunda Allah ya wadata mu da agogo da lokaci, to ai amfani da agogon ya shine yafi kyau.
Da can da ba a da agogo, dole da kiran sallah ake amfani. Da ba agogo, da kiran sallah ake amfani. Ka gani in ka ji kiran, shi yasa ake kiran sallan kala biyu. Na farko ayi ba a salatu khairun minan nawmi, na biyu ayi a salatu khairun min, da ka ji an ce a salatu khairun minan nawmi ka san alfijir ya huɗu. To shi kuma ka'ida azumi, da za a ce kana cikin cin abinci sai a ce kawai kai ga alfijir ya huɗu, shi ko daina, shikenan azumin ka yayi. In dai da aka tabbata alfijir ya hudo baka ci gaba ba, azumin ka yayi. Saboda haka ana ce ana bari ne kafin lokacin dan kada a fada abin. Amma da a ce kana aje kwanon ruwa alfijir na hudowa, azumin ka yayi. Ita amma ya zaka ka iya gane haka? Ba za ka gane ba. Shi yasa ake dan bari da dan gab haka yadda dai ka a fada ma rikici. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. ولا يدعو. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Alhamdulillah, Allah ya kai mu gobe lafiya.